Da sauraro, sunana Yusuf Nadabo Ismail akan mita 88.5 a zangon FM, a dangane da rahoton nan da muke bibiya, wato na kasuwancin zamani na wayar salula, wanda a daidai wannan lokaci ina tare da wani matashi wanda yake yin wannan kasuwanci na zamani na wayar salula. Za mu so mu ji cikakken suna.
A sunana Awwal Muhammad, wanda aka fi sani da Awwal Rabaje.
To, Awwal Muhammad, ga wannan kasuwanci da kuke yi na zamani na salula. Kwanakin baya mun yi magana, ka ce wato tana gab da fashewa, kuma da zarar ta fashe za a samu wasu kuɗi tsugugu. Yanzu kuma gashi ana cewa kamar lokacin fashewar ta ma har yayi, amma kuma ba ta fashe ba. To, wani martani za ku yi game da wannan rashin fashewa tata?
A ai mu muna tunanin cewar ma maganar rashin fashewa ma ba zai yi ba, saboda gashi yanzu haka muna da abubuwa da dama wanda muke gabatarwa akan abun, samun ci gaba sosai akan abun muna gani.
Kamar menene abubuwan da kuke yi yanzu na samar da ci gaba a shi wannan batu na jinkirin fashewa da aka samu?
Yanzu haka muna da ƙungiya wacce muke sa ran kwanan nan insha Allah za ta kawo mana abubuwa wanda za mu dinga siya da wannan abun da muka tara ɗin.
Ma'ana yanzu kenan maganar samun waɗancan kuɗi tsugugu kenan ta kau kenan, sai dai a siyi wasu kayayyaki da kuɗin, ko kuwa?
A shi dama project ɗin an gina shi ne ba don a samu kuɗi ba, an gina shi ne domin ka ba da shi a baka wani abu wanda yake daidai da kuɗi, amma ba an gina shi ne akan a samu kuɗi ba.
To, misali da ake cewa kamar idan mutum yana da kai yanzu kamar lambobin nan da ake magana, guda nawa kake da su?
Yanzu ina da sama da 200 ma yanzu haka a ƙasa.
To, kowace lamba idan ta fashe kuma nawa kace za a samu kowace lamba ɗaya?
Kowace lamba ɗaya in ta fashe muna sa ran za mu samu kuɗi sama da miliyan 170.
To, yanzu kun samu labarin wannan jinkiri da aka samu na fashewar tata?
Mun samu sosai mana, akwai rahotanni da suke fita, kuma sannan cewar ma gashi ma ta fara samuwa cewar ɗin ta fashe ɗin, tun daga abubuwa da dama mun ga yanzu an fara siya da abun. Tunda har muna akwai restaurants ma da aka buɗe, bayan restaurants akwai wurare da dama wanda suke accept wannan abun suna ba da kaya.
To, yanzu ana cewa kamar an samu jinkirin fashewar ta, kai kuma kana cewa kamar ma tana gab da fashewa, yaya abin yake?
Eh, yadda abin yake shine duk wanda yake cewa an samu jinkiri akan fashewar ta, gaskiya wannan ba magana ba ce ba wata za a ce mai yiwuwa, tun da gashi mu gaskiya ci gaba muke gani abin ba ci baya ba.
To, mutane fa suna ganin kamar ana yin amfani ne da gumin ku wajen kona ita data ɗin ku kenan da kuke siya kuna sawa, kuma kamar ana ganin dubara sai ake yi muku, babu wani abu da zai fashe.
To, wannan kuma wasu ne dama dole abu sai ka samu wanda bayi da ra'ayi akai zai ta sukar abu. Amma tabbas mu mun san cewar wannan project ne na musamman, kuma za mu ta amfani shi sosai da sosai.
Na'am. To, misali yanzu kamar hasashen da ake yi, idan bata fashe ba, su waɗannan mutane a ina za ku je ku neme su domin bin kadin haƙoƙinku na datar da kuke ƙonawa?
A wannan magana ce wacce fa babu wani wanda za ka je ka bi kadi a kan wannan abun. Sabida mutanen da suka ƙirƙiri wannan abun ba mutane ba ne na ƙasar mu, ballantana mu ce za su iya zamba ko kuma wani abu makamancin haka, tun daga ƙasashe nan da dama mun ga project ɗin ya tabbata ana abubuwa da dama da shi.
To, yanzu ana cewa kamar maganar fashewa an samu matsala, kai kuma kana cewa a'a ba a samu matsala ba, sannan kuma daman fa mutane suna yi muku kallon hadarin kaji ku masu yin wannan kasuwanci. Kada fa kallon hadarin kajin da mutane suke yi muku ya tabbata.
Haka A'a, wannan magana gaskiya ba haka take ba, don ni ban ji ma maganar wani kullowar cewar project ba zai tabbata ba.
To, yanzu misali kai waɗannan kayayyaki da ake cewa za a siya, misali dame dame kai kake shirin siya kenan idan ta fashe ɗin?
A wannan abubuwa ne da dama gaskiya muna da shiri mu sai abubuwa da dama irin su kamar abun hawa haka, gida, sannan kuma muna da ƙudurin da za mu iya tallafa wa mutane da dama akan abun.
Mai sauraro, Awal Muhammad kenan aka saurara, ɗaya daga cikin matasan da suke yin wannan kasuwanci na wayar salula na zamani, wanda na tattauna da shi ni ma ta wayar salulan. Ni kuma sunana Yusuf Nadabo Ismail akan mita 88.5 a zangon FM.